Gaci ɗan uwa.
An ba ta sunan ƙwarai.
Shin wane mai zai mana ko zai idan ya yawa?
An ba ta sunan ƙwarai.
Mu zubar batun jam'iyya, ba ma ƙawancen ƙawa.
An ba ta sunan ƙwarai.
Mun dai
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuma muna tare da Sardauna TV. Yau muna da babban baƙo wanda baya buƙatar gabatarwa, amma saboda tsarin aiki dole muna buƙatar mu ji gabatarwarmu daga babban baƙo.
Alhamdulillah, suna na Alhaji Abubakar Dawa Chali, wanda ake kira na kenan.
Muna so mu ji dangane da yanayin jihar Bauchi da yanayin abubuwan da suke gudana, musamman waɗannan masarautu da aka ƙara su, da yanayin ci gaba da za su kawo, da kuma yanayin siyasa a cikinta da sauran abubuwa, da mahangarka da kuma mahangar al'umma, yanayin waɗannan da ƙara sarautu da kuma ƙirƙiran local government da ake shirin yi, matakin da ake ciki ne.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Da farko muna godiya wa Allah da ya kawo wannan lokaci kuma a wannan rana. Shi shugabanci, in mutum Allah ya ba shi dama, lokacinsa ne, kuma dole ka bar shi abin da yake lokacinsa. Duk abin da aka ce an yi shi, to Allah baya baka sanin me yake ƙarshe a gaba. Kukan ki abu kuma Allah ce da ƙarshe sai zama alheri. Kuma duk abin da da a yi shi, Allah ya fi sani, da zuciya ɗaya kai, da biyu kai, da uku kai, da huɗu kai. Wannan kuma sai mu bar ma Allah zaɓinsa, daga inda ya ga dama zai yi abin da ya ga dama. Kuma ya kamata a kalli jihan inda take, wani nauyi za a iya ɗora mata, ya za a yi da ita a yanzu ma inda take, me ake da shi ma yanzu inda ake, me aka samu tun daga shigan gwamnatin zuwa yanzu, me talakawan suka amfana da shi, me ma'aikatan suka amfana da shi, me wanda suka bar aikin ma sun ce sun haƙura sun bure, me suka amfana da shi. Wannan duk za ka iya aunawa ka gani. Sannan a yanzu matsalan da ake ciki, a shugabanni suna ganin kamar duk abin da ake faɗa a lahira da gangan ne, ƙarya ake yi. Kai ne baka da ko kobo ko baka da iko, baka samu dama kana yi ba. Saboda haka babu abin da ya fi shugabanci tashin hankali, domin tunda Allah riga da ya yanke wani hujja, wani hukunci, ya ce kowane shugaba zai zuwa ɗaure, adalcinsa ne zai kunce shi. Saboda haka duk abin da mutum ya yi, kaga ya yi a matsayinsa na shugaba, ka ba shi uzuri, ya ce ya isa abin da zai yi, ya ga dama, shi yake da mulki, shi yake da iko, sai ka bar shi kuma ka zo a masa ido da Allah da ya ce ya hana ka dai. Saboda maganar masarautu, ai an riga da an rubuta Allah an wanke. Wanda ya sha kuma shi ne za mu ga magani a jikinsa. Ta masa magani tabbata da aka rubuta masa ya sha, wanda kuma shi ya sani. Sannan maganan ƙananan hukumomi, to ka san Bahaushe ya magana ya ce ba a ka da ari ba ana ce ma fannin ya tashi. Mutane sun riga da sun taka ƙarya sabon takama, yanzu dingishi kawai rage musu ke yi. Local government ɗin da ake da shi yanzu, local government 20, wani yakan kai kwana 15 ga wani wata bai samu kuɗinsa ba, bai ji inda duriyan kuɗinsa yake. Kuma local government ɗin ma, wani local government da in ka je sai dai ka samu an yi ruwa akuya sun zo fakewa, babu kowa a ciki, aikin ma ya ƙare, babu ma aikin yin duka. To idan ka ƙirƙiri local government yanzu, ya za a yi da su? Ina kuɗin da za a ciyar da su? Masu cewa za su ɗungumo su nemi aiki suna ina? Waɗanda suka bi gwamnatin ma suna niyan cewa a saka musu da alheri, sakamakon bai yi ba, suna tsugune.
Idan an ce an ƙirƙiro local government 20, wanda aka musu suna murna, shin sai ka auna ka ga mu al'umman wani riba za mu ci, wanda take cikin kowane local government ɗin wani riba za su ci? Kuma sai su juya su ga shin tsoffin da daɗin na menene har yanzu a local government ɗin wani in ya ruhu bai mayafin bai wuce iya samunsa, ya za ka ɗauko wani abu ka yaɓa masa? Kuma mu a wurinmu shine muna ganin cewa gwamnatin siyasa haka take. Duk lokacin da wani yake ganin zai kai gaci ya ƙare ya tafi, to sai yake kada a samu wanda zai kai shi. Idan ya zo duk ya dama komai, kai da da a zo a baka gari yan magon da ka ce ka haƙura ka tafi, saboda ta ina za ka soma? Duk an ka cancana, mai fansho na bi, mai gratuity na bi, mai albashi yana tsammani wanka da tsammani aro, kai ka zo ka ƙirƙiro wani abu ka tafi ka bari. To ta ina ne za a yi mutane su samu walwala a ciki? Saboda ka duk hidimar da kake ganin sa, mutane suna wayo ne su kuma bayan wasu goya, domin duk abin da za ka yi, ka yi shi a farko har ƙarshe, Allah ya riga da ya san da shi, ya san za ka yi. In ka ce ka yi da zuciya na gaskiya ne, wannan ba ma sai ka ga mutane ba, Allah ya fi kowa sanin za ka yi. Amma mu matsayinmu na mazauna gari, wanda kuma muna tsohon local government ne mu, duk wanda za a ƙirƙira masa wani abu sai mu ce to Allah Ubangiji ya sa alheri. Domin me? Ba za ka ce a'a ba. In ka ce a'a, shi yana ganin da mafitan da zai iya yi, ko yana ganin zai samu aiki, ko yana ganin kamar komai, wannan kuma shi ya rage masa.
Ranka ya daɗe, in na fahimce ka a wannan gaba shine kaman kafin ƙirƙirar waɗannan local government ɗin da ake so a ƙari a jihar Bauchi, akwai abubuwa da yawa wanda ake buƙatan shawo kansu ma tukunna, waɗanda bai kai yanzu a ce an fara ma maganar local government ɗin ba, sai waɗannan matsalolin sun kau kenan kafin a ce za a fara ƙirƙirar wasu.
Ai yanzu local government ɗin tana riƙe da me ina ce da revenue ne. To akwai kasuwan da a Bauchi banda goruba da tsada da taɓo da gujiya da tsintsiyar laushi da kurna da aduwa, babu komai a garin. Gaya mai da zaka samu rabo na ka biya mutane albashi. Kuma nawa za a biya su? Aƙalla mai ƙarancin albashi yanzu a ce ka bashi ₦30,000. To akwai wurin da ake zuwa ma a Bauchi local government, a Bauchi local government babban kasuwa aje, wallahi local government din ba su kawo 30,000 a rana, a ran kasuwan. 30,000 ma na yi kansila. In mun tafi da ƙyar za a haɗa ₦20,000 a kawo.
To ranka ya daɗe, amma kamar ai an yi maganan cewa za a koma kowane local government za a koma ba ta allocation ɗinta direct daga federal government. Kana ga wannan ba zai taimaka ba kuma kamar gwamnonin ma ko sun yadda?
Da aka tura allocation ɗin a sabbi aka yi ko a tsofi? Kuna da 20, yanzu wani ya ce zai mu ƙirƙiro 20 misali, kuma daga jihansa ne. An gaya masa za a kawo da wa'incan grade ɗin ne a miƙa musu? Ko kuma wa'innan ɗin da suke fama su ce yan wala'yan gudi min juyin, in aka kawo shi ne da su yanka su miƙa ma wa'innan. Abin da ya kamata fa a yi aikin hankali ne a ciki, a duba aka kaza. Yanzu in kai magana sai a ce kowa ne na jin haushin a yi abu. Yanzu ne da a yi local government da kada a ƙara local government ba ta same ni ba. Na yi aikin gwamnati, na kai ƙarshe, na yi ritaya, ni fansho nake yi. Kuma ba wani aikin da zaka kawo yanzu ka bani. Aikin da ya fi sauƙi ina ce shi ne gadin masallaci. Ina kusa da masallaci, ka je je ka kai zan taimaka a bani, na haƙura. To bare mutumin da shi yanzu yake jiran aikin, nawa zai samu? Kuma an masa local government ɗin, gaya mun iya inda zai wani abu.
To, ranka ya daɗe, bari mu ɗan koma baya dangane da maganan masarautun. Masarautun nan waɗanda aka ƙara su, akwai kaman wanda wasu suna ga kaman ko ƙalubale ne, don kamar akwai ta wani yanki wanda wasu sun je ma an cire musu alkyabba a ciki, kuma kai kaman in ba a ce kai masarauci ba ne ba ma, da a ce kai maƙwabcin sarauta ne. Ba haka ba, amma ya kake gani yanayin wannan abin da aka yi musu?
Ya kamata shi wanda ya gani ya san cewa shin Da aka je aka cire masa alkyabba, ai fadan wani ya je ko? Kuma dogarin da ya zo shi ya cire masa alkyabba. Shin da aka cire masa alkyabba, an dawo an yi announcement din cewa an cire shi a cikin sarkin? Ai magana kar a lilita ta inda ba ita ne kai ba. In na zo fadanka an cire mu alkyabba, to wanda ya bani ya ce a cire ni? Kuma ba kai ka naɗa ni ba.
To amma hakan kaman ba ƙasƙantarwa ba ne. A matsayina misali yanzu ina matsayin sarki da yankina, kana matsayin sarki da yankinka, sannan in zo ni fadanka amma haka, wanda ina tsammanin idan na zo ni dan zauna ne a kujera kamar yadda kake zaune.
To ai da an iya abin da ba maka kaskanci ba. Ko? A inda an yi abin da ba maka kaskanci ba. Saboda haka hidima ne na uku ya ki ta uku ta ki zuwa. Saboda ka wannan hidima da aka yi naka kawai sai ka ce Allah sa alheri ne. Ai an yi wannan kashi nawa. Malam Isa Yuguda ya yi. An yi a lokacin Rimi da Ado Bayero, sa bakin zo ya yi. Saboda haka irin wannan an yi su da yawa. Saboda haka yanzu ba mu yanke hukuncin ma kai da aka yankan da aka zauna. Amma iya shi mai rai, tunda kai ba sarauta kake ba kuma ba dan sarauta ba, to in ka gani sai ka ce to Allah sa alheri. Sai ka zuba ido abin ka kai shiru, domin me? Yanzu kai ba hakkin ma sarauta da ka ba kai. Kai ba ruwanka ma da maganar sarauta. A'a, ai rana ya karya ya dawo mangariba dai, ina zaka samu loman da zaka ci? Yanzu kai ajandan ka kawai kenan ƙwaya ɗaya, in yamma ya ta me nake ciki tukuna. Yanzu shine abin da al'umma suka yanzu duk in ka daga ka kalli al'umma, wani in ka gan shi yanda ka san saboda wahalar rayuwan, wahalar da ake ci, yanda ka san an jefa jaba a kuɗin kan waƙa da gashi, kuma an kace baya da lafiya ko ɗauki rigima da shi, saboda ya rasa abin da yake ciki. Bai ma san yanzu wani ka tambaye shi ma an yi wani sarautar ce maka baya ma ajanda, bai ma sani ba, bai ma san inda aka kara ba, bai ma san me aka kara ba. Saboda haka shi dan adam mai mulki yana amfani ne da damuwan da ya dame shi, ya kuma magance abin da ya dame shi don ya tsira da abin da zai dame shi a gaba. Saboda haka wannan ajanda shine fakat iya kaɗai an yi su damuwansu wanda ya yi su, shi kuma damuwansa a ɗaya masa damuwan da ya yi su.
Ranka ya daɗe, a matsayinka na ɗan Bauchi kuma na ɗan siyasa a Bauchi, za mu so ka ɗan faɗa mana saƙon da kake so.
Na farko saƙon da zai isar da shi shine a mutane su yi haƙuri. Duk abin da ya same ka aka maka ba daɗi da sanin Allah aka yi, ka mayar masa, ka ce masa ya saƙa maka. Ai ba maganan zanga-zanga, ba maganan kaza. Allah ya shirya abin tun tuntuni, kuma kai baka san ƙarshen me zai zama ba. Amma in an maka baka ji daɗi ba, tashi ka miƙe ka ce an mini, ba wanda nake takama da shi sai kai, ba wanda ya sai mini kaza sai kai, saboda ka na bari ka isa mini. Ka duk irin wannan muna son mutane su yi haƙuri, ba saboda kuma saboda jihar mu. Yan uwanka ne a wurin, zuriyanka ne a wurin, in rigima kai ma su da a taɓa. Saboda haka ka bari ka yi hukunci, ka mayar ma Allah al'amari, shi za ka ga inda zai saka maka. Sakon mu kenan da su, kuma Allah sa abin da aka yi alheri ne, shaidin da yake cikinsa kuma sai mu ce Allah ya sauwaka shi.
The Sardauna TV.
Hausa.